To a cikin labaran za a ji cewa asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayar da tabbacin cewa Najeriya ta kammala biyan bashin sama da dala biliyan 3 da ta karɓa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin kogin Nilu na Sudan ta Kudu ya hana kai agajin jin kai ga yara sama da 60,000 da ke fama da cutar yunwa. Pakistan ta sanar da matakin rufe sararin samaniyarta na ɗan gajeren lokaci sakamakon sabbin hare-haren da India ke kai mata. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayar da tabbacin cewa Najeriya ta kammala biyan bashin sama da dala biliyan 3 da ta karɓa a lokacin da duniya ta fama da annobar corona. Sai dai asusun ya ce har yanzu akwai ragowar kuɗaɗen da ya kamata Najeriya ta sauke masu alaka da bashin nan na COVID-19. Bayanai sun nuna cewar yawan kuɗaɗen da asusun bayar da lamunin ke magana a kai sun kai dala miliyan 30, kwatankwacin naira biliyan 190 kenan, waɗanda ake kira da SDR a turanci. IMF na cazar kuɗaɗen na masu kama da kuɗin ruwa daga waɗanda yake baiwa tallafi domin cike giɓin rumbun tallafawa ƙasashen da ke karɓar lamuni daga baitulmalinsa. A jiya Juma'a hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta kaddamar da tashin kashin farko na alhazan ƙasar daga Owerri zuwa Saudi Arabia domin sauke farali a aikin hajjin bana. A halin yanzu dai tuni maniyatan jihar Imo da Bauchi suka kama hanyar ƙasar Saudiya. Akalla mutum 43,000 ne waɗanda suka yi rijistar gudanar da aikin haji daga jihohi 36 da birnin tarayyar ƙasar za su tafi ƙasa mai tsarki domin sauke farali. Rahotanni daga Jamhuriyar Kamaru sun ce barazanar kai harin mayaƙan Boko Haram a garin Garwa ya sanya hana gudanar da sallar Juma'a a jiya wadda aka saba gudanarwa, abin da ya jefa jama'a cikin rudani. Bayanai sun ce tun da safe aka yi ta yada labarin shirin kai harin 'yan ta'addar waɗanda suka zafafa har-haransu a 'yan kwanakin nan. Wannan kuma ta sa shugabanni ɗaukar matakin dakatar da sallar Juma'ar domin kare lafiyar jama'a. Cikin manyan masallatan da aka rufe a jiya Juma'a har da masallacin tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu da suka haɗar da hukumar samar da abinci da ta kula da ƙananan yara sun bayyana cewa rikicin kogin Nilu na Sudan ta Kudu ya hana kai agajin jin kai ga yara sama da 60,000 da ke fama da cutar yunwa, wato tamowa, a arewa maso gabashin ƙasar kusan wata guda kenan. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da hukumomin suka fitar a ranar Alhamis. Suna masu cewa suna sa ran samar da abinci mai gina jiki ga yankin Upper Nile da ke kan gaba wajen matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki, kuma zai kare zuwa ƙarshen watan Mayun da muke ciki. Wakiliyar hukumar samar da abinci a Sudan ta Kudu Mary Ellen ta ce yaran suna kan gaba wajen waɗanda ke shan wahala, don haka suna buƙatar agajin gaggawa wajen samun abinci mai gina jiki. A cewar ta, kogin shine jigo wajen jigilar kayayyakin agajin Sudan, wato zuwa Sudan ta Kudu, kasancewar babu tituna a mafi yawan wuraren da ke fama da matsalar ta tamowa sosai, musamman lokacin damuna waɗanda da dama ba iya bin hanyoyi. Rundunar sojin Pakistan ta ce an kai hare-hare kan wuraren sojojin Indiya a wani ɓangare na ramuwar gayya bayan da Indiya ta kai hari kan sansanonin sojin saman Pakistan guda uku. Sai dai a halin yanzu Pakistan ta sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar a yau Asabar har zuwa tsakar rana, wato ƙarfe 7 agogon GMT, sakamakon sabbin har-haren da aka kai mata. An dai je karar fashe-fashe a yankin Kashmir yayin da sojojin Indiya suka ce an ga jirage marasa matuka a wurare 26 kuma ana ci gaba da bibiyar su. Mutane uku ne aka rawaito sun jikkata sakamakon wani hari da jiragen yaƙi marasa matuƙi suka kai a garin Ferozepur na ƙasar Indiya a jihar Punjab. Kimanin mutane 50 ne aka rawaito ya zuwa yanzu an kashe, 33 daga cikinsu a Pakistan, tun bayan da Indiya ta harba makami mai linzami a ranar Laraba wanda ta ce an kai hari ne kan sansanin 'yan ta'addar Pakistan. Tawagar Hamas ta gudanar da taro a karo na biyu da masu shiga tsakani na Masar da Qatar a birnin Doha. Sai dai ba a kai ga cimma wata nasara ba a lokacin ko kuma a ƙoƙarin da ake na neman tsagaita wuta a Gaza, kamar da yadda wata majiya ta kusa da ƙungiyar ta tabbatar a jiya Juma'a. A ranar 18 ga watan Maris ne sojojin Isra'ila suka ci gaba da kai har-hare a zirin Gaza, lamarin da ya kawo ƙarshen tsagaita wutar da aka shafa watanni 2 ana yi a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare da sakin mutanen da Isra'ila ta yi garkuwa da su a matsayin musayar fursunonin Falastinu. Isra'ila ta sanar da shirin faɗaɗa kai har-hare a ranar Litinin, abin da ya jawo cece-kuce da kuma suka daga ƙasashen.